To akwai ta mas'ala guda ɗaya wadda muke fama da ita a Najeriya. Matsala guda ɗaya, na farko akwai sakaci da yawa. Kowanne Jack and Hardy sai ce ya ga wata. Ina fatan fahimta. Sai in ka je ka tutsa mutane, sai ka samu ana ta dambarwa, eh to wane ne ce shi ma gani ma, ni ma na ji an ce an gani. Ka san ana haka a Najeriya. Wani da ya je wajen mai shajar a labari ko tun bai tantance ba sai je dora ya ƙara labarin shi ma can, sai ka ji labarin wani ba da shi kamar yana nan aka yi abin ma. Ina fatan fahimta. Akwai wannan matsalar. Akwai kuma matsalar shi ne, akwai wanda suna gani keke da keke mutanen kirki ne, sakamakon waccan matsalar sai yasa kuma shugabanni suna reject ɗin ganin waɗannan mutanen. To kun ga yanzu muna cin wata tsaka mai wuya. Ina fatan fahimta. Amma abin da nake gani akan wannan na farko shine su masu haƙaƙin sanar da ganin wata. Sanar da ganin wata ba na individual ba ne. Ni a shugaban ƙungiya ta ce mutane ku ɗauka, ko wannan shugaban ƙungiya wani ce kar su ɗauka, ko ba matsala. Shi kamar da muka faɗa a cikin huɗu ba je cewa ibada ce jama'iyya, ibada ce da ake ɗaukan farar bango, ana ɗiba ne gaba ɗaya yi ta. Ina fatan fahimta. Don haka muna fatan wannan haɗin kai na musulmi ya tabbata. To amma fa kada a saɓa wa Allah, ka ai wasa da addinin mutane. Me nake nufi na wannan abun? Shine su hukumar da ke da alhakin wannan abun, ina ma za su saurari wannan matsala, kuma bayan da za a yi wannan magana su saurara su ci ne baya halarsa a gare su. Kuma fa yadda aka wajauta musulmi su masu biyayya a matsayin shugabanni, aka sa shugabanni biyayya, kuma ci wani abu, to haka kuma ba a halasta masu ba kuma a samu an ga wata, mutanen kirki sun ga wata, kuma sarkin musulmi ce ba zai sanar da ganin wata ba. Ba inda aka ba shi wannan da alfarma a cikin addinin musulunci. Bai da wani alfarmar. Ba wani shugaba da ke alfarma za a ce an ga wata keke da keke, da wane da wane mutanen kirki, mutanen gari kaza, mutanen gari kaza sun zo, ga su a sa su rantse ma cewa sun gani, a ɗora masa ƙur'ani su rantse ma sun gani, kuma a ce a dai ba za a shishe da su ba. Don dalili? Wai dalilin sai a ce wai dalili masu ilimin falaki sun ce ba za a gani ba. To ake irin wannan ibada a ce wai tun kafin ma rana ta faɗi an taking decision cewa ba za a ga wata ba. Tun fa rana ba ta faɗi ba an ce ba za a ga wata ba. Ina fatan fahimta. Don haka sarkin musulmi da Sarkin Zazzau, sarkin wa da waye duka da suke da aka sa su su riƙe ma wannan fagen, suke ɗan riƙe ma wannan damar, to bai halarsa gare su kuma a ce an ga wata sai ba sanar ba. Sannan bai halarsa a gare su ce mana sun iyakance lokacin da a gaya masa labari ba. A ce wai idan ƙarfe 9 ta yi ba a sanar da ganin wata ba, ba a ba su labari ba, to su ko da an faɗa daga nan ba za su faɗa ba. Ba wanda ya ba su wannan damar. Da haka kun sarkin musulmi ya faru matsala a cikin fadarsa, wasu ma sun aje ayyukansu ɗin, masu alhakin sanar ganta wasu sun aje sakamakon suna ganin cewa suna da tuhumar cewa akwai son rai cikin lamari ɗin. Ya kamata a gyara. Ku duba abin da ya faru bara, har sai da rana kuma sarki musulmi zo na ke cewa to a zo a sake zama yaushe kuma bayan an sa mutane sun tashi da azumi. Ina fatan fahimta. Wanda Allah ji kan mai martaba Sarkin Zazzau, duk haƙurin shi a lokacin ne ya fushi ya so ya sanar da a tashi da azumi kawai. Da har liman ko na ya shirya zai zo ya huɗu ba a yi sallah gwashe gari. Amma dai wasu kaɗan dandane saboda ka a samu ƙarin rabuwar kai ɗin abin nan. Ina fatan fahimta. Don haka muna nasiha ga sarautar sarkin musulmi, in abin zai kai ko nasa ya sani cewa ba halas ba wasa cikin lamarin nan. Al-imamul Baji a cikin shehin da ya Muwaɗɗa mai suna Al-Muntaka sai da ya kawo wannan magana cewa ba in ya zama sarki mai wasa da ganin wata ne to ba za a bebe akan wannan abun ba. Wanda suka samu ingantuwa da natsuwa da labarin ganin sai aiki da ganin watan da suka gani. Jama'a na fatan kun fahimci, ku je ku duba littafin Baji a wannan. Allah samu dace. Maganar ganin wata ko na hisabi, to ya kamata mu sani cewa ijma'i ne al'ummar musulmi cewa ba a ganin wata na Ramadan ko na ibada aikin haji da ilmin hisabi. Wannan ijma'in al'ummar musulmi ne. Mai son gano nan bayani dalla dalla ya je ɗauki littafin Alfatawa na malam na Ibn Shekul Islam Ibn Taimiyya Da Al-Majmu'u, littafin al-Imam Nawawi, haka littafin Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi, haka littafin Al-Istidhkar na Imamu Ibn Abdul Barr Namari, duk sun tattauna matsaloli din. Ina fatan fahimta. Allah ya samu dace.